Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, 'yan uwana digital billionaires. Crypto Solutions yau insha Allah za ta kawo muku wato bayani akan wata wato token. Wata token ne wanda wato duk mutumin da ya yi bincike a kanta, to in Allah ya yarda zai ga cewa akwai wasu fa'idodi wanda wato suke tattare da shi wannan token ɗin. Kuma token ne wanda muke mata tunani in Allah ya so ya yarda, kamar da kullum kuka sani, kullum mukan ce in Allah ya so ya yarda, kuma muna ganin amfanin hakan. Token ne wanda za ta taimaka ma mutane sosai in dai mutum ya yi sauri ya yi abu ya wato ya yi wuf, wato ya samu wannan token ɗin tun da wuri. Duk da cewan akwai mutanen da wato sun same ta tun da farko lokacin ta fito a wato around April, early April. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, in dai mutum zai iya samu ya mallaki wannan token ɗin, in Allah ya so ya yarda, muna sa rai kuma muna kyautata niyya cewa Allah ya yarda wannan token ɗin zai bada abin da ake so, zai ɗan bada na ɗan cefane, na ɗan fafutuka, na ɗan cafka in Allah ya so ya yarda, na ɗan haɗaka. Saboda haka sunan wannan token ɗin, na san kuna ta ganin ta akan screen ɗinku, sunanta Elongate. Kuma wato shi wannan Elongate ɗin, jama'a fa, ku duba sunan da kyau, ku duba suna, wato kalmomi na ɗaya na huɗu, wato Elon kenan. Ya zo ne daga sanadiyan wato maganan da Elon Musk ya yi kwanakin baya a March, ya ce, "If there is ever a scandal about me, please call it Elongate." Wato wannan abun kaɗai ya nuna cewa mutumin nan ya san me yake, ya riga da sun fara wato wannan shi project ɗin nan, wato na wannan project ɗin na shi Elongate kenan, a ƙasa ya wayo ya fara bayyana ta. Kuma ita wannan project ɗin tana da bambanci da ita Doge coin da mutane suka san cewa Elon Musk ya supporting nasu sosai. Sai da ita Dogecoin har yanzu bata da wani burning formula, amma ita wannan Elongate ɗin tana da burning formula, wanda a yanzu maganar da ake an riga an burna ta, an burna ta, kuma ana kan burna ta, kuma za a ci gaba da burna ta. Saboda haka jama'a, mu muna muku wato albishir da cewa duk mutumin da in Allah ya so ya yarda yayi ƙoƙari samu wannan token ɗin, to muna fatan in Allah da ba zai samu wani matsala ba. Saboda haka kuma sani cewa muna cewa ku siya ba wai muna ba ku financial advice ba ne, kai muna ba ku financial advice ne, amma in mutum zai iya risking. Saboda haka Elon Musk ya magana kan wannan abun, kuma muna fatan za ta fashe. Currently a maganar da muka yi, a maganar da bidiyon nan da yanzu muke yi, wato wannan shine current value ɗinta, kuma yanzu ma tana kan tashi, tana kan tashi, tana kan tashi. Saboda haka kowa in ya kalla ya san cewa wannan coin ɗin Allah da in Allah ya so dan Allah ya bamu da rai da lafiya kuma Allah ya rufa mana asiri, za ta tashi. Mu sani akwai risk da yawa a harkar nan, shi yasa kaga kullum muke wato kawo Allah, saboda Allah shine zai isa abubuwan su tafi daidai. Kuma muna roƙon Allah kar ya bamu abin da ba za mu iya ɗauka ba. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin mai suna Elongate. Muna mata fatan alkhairi, kuma muna ganin in Allah ya so ya yarda za ta bada abin da ake so. Wanda suka sayar da farko, gaskiya alhamdulillahi, sun samu biyan buƙata dan ta har 1000x. Saboda haka duk mutumin da yake buƙata ya yi ƙoƙari ya samu wannan token ɗin. Akan samu wannan token ɗin ne kuma a nan a wajaje da dama, amma kaman a nan Pancake Swap na Trust Wallet za ka iya samun ta, kuma za ka iya samun wannan contract address ɗin a bscscan.com, kuma za ka same ta da wannan logo ɗin, za ka ganta ita kaɗai ce a gurin. Kuma Allah da mutum ya same ta, wato zai iya samu ya siye ta a nan Pancake Swap. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya wato taimake mu, ya sa mu fafutukan mu albarka, ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira. Kar ku manta ku yi subscribe ga wannan YouTube channel ɗin. Mun kaka muku wato tokens irin su Frequent, su SafeMars, su SafeMoon, kuma alhamdulillah muna ganin wato fa'ida kan. Saboda haka a ci gaba da subscribing ga wannan channel ɗin, kuma a gaya ma 'yan uwa su yi subscribing ga wannan channel ɗin, saboda biyan bukatun ku shine farin cikin mu. Mun gode sosai. Digital Billionaires.